أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Litinin, watan Ramadan na da kwana 4, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1441, wanda yake ya dace da watan Ibra na da kwana 27, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Muna tare da Suratul Nahli, za mu tashi kan aya 48. Sai dai Allahumma yau muna ƙara farkar da al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan karatun da yake yana kaiwa zuwa gare ku, duk wanda yake son yana son ya taimaka da wannan karatu, shine akwai lambar da yake mun ka ajiye saboda wannan karatu na watan Ramadan kawai, shine 0555 81 71 71, 0555 81 71 71, 0555 81 71 71. Wannan shine namban da mun ka ajiye saboda karatun wannan tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan. Allah ya taimaka mana, Allah kuma ya rufa mana asiri. Sannan wayanda yake kuma suna kan Facebook za su buga kan Majalisu Tayyibin, da kada ka buga Majalisu Tayyibin, ina jin za ka samu karatun kamar yadda yake in Allah ya so ya yarda. To shi za mu ci gaba da karatun mu. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل، عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina jin jiya na yi bayani dangane ga wayannan ayoyi masu tarin albarka. Mun ka nuna wuraren da yake ana sujjada a cikin Alkur'ani, mun ka ce wurare ne kusan guda 15. Sai dai Imam Abu Hanifa yana ganin wuri 14 ne, saboda ya fidda ɗaya wanda yake na cikin Suratul Hajj. Sannan Imam Malik kuma yana ganin kamar wurare ne guda 11 wanda yake mun riga mun bayanin shi. To shi idan mutum ka kai wurin sujjada kuwa, in kai sujjada addu'a kake yi, sannan idan ka roki Allah kuma Allah na karɓan addu'anka, sannan Allah na biya maka bukatunka. Allah na magana game da arnan duniya baki ɗaya. Allah ya ce, "Awalam yarau amaru," don shi sun makance ne, kafurai sun makance ne, mushrikai sun makance ne, masu makirci sun makauce ne, ba sa gani ila ma khalaqa Allah min shay, zuwa ga abin da Allah ya halicci na dukkan komai, kowane irin abu ne, ba su duba ne suka cewa ya tafayyaku zilaluhu anil yamini Inuwan abin, inuwan itace ne, a inuwan mutum ne, inuwan dutse ne, duk wani abin da ke da inuwa, ba su a ganin cewa inuwan shi ya tafayyahu anil yamin, yana karkata hannun dama, wa shama'il, sannan kuma yana karkata hannun hagu, sujjadan lillah, saboda shi ma yana yi wa Allah sujjada. Wa hum dakhirun, alhalin suna kankantar da kansu gaban Allah. Bi ma'ana yana son ya ce maka duk lokacin da rana ya fito, duk abin da ke da inuwa, akwai lokacin da za ka same shi inuwan na ta hannun dama, akwai lokacin da za ka same shi inuwan na ta hannun hagu, kai akwai lokacin da za ka same inuwan yana ta sama ko yana ta ƙasa. Ala kulli halin, duk abin da ke gani game da waɗannan ababa duka baki ɗaya na inuwa suna yi wa Allah sujjada ne, wa hum dakhirun, sannan suna kankantar da kansu ne gaban Allah. Sannan bayan haka sai Allah ya ce ma fi samawati wa ma fil ard, duk halittar da ke cikin sama na mala'iku da taurarai da rana da wata, wa ma fil ard, da abin da ke cikin kasa na mutum da dabba da dabbobin da ke cikin ruwa, yasjudu lillahi, dukkan su suna yi wa Allah sujada. Min dabba, da dukkan abin da yake yana rafi a doron kasa, dukkan su suna yi wa Allah sujada. Wal mala'ika, da mala'iku ma suna yi wa Allah sujada. Wa hum la yastakbirun, mala'iku ba su yi wa Allah girman kai. Haka nan dukkan wani halittar da ke sama da ƙasa ba su yi wa Allah girman kai. Idan ka samu wanda ke yi wa Allah girman kai, ka tabbata mutum ne. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, za ka samu mala'iku suna tsoron ubangijinsu min fawqihim, daga samansu. Mana ya ce daga samansu don ya ce maka suna tsoron ubangijinsu saboda Ubangiji shi ke da ikonsu. Wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan mala'iku suna aikata abin da Allah ya horo su ne. Saboda shine za ka samu cikin Alqur'ani Allah na cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Yani mala'iku da Annabi Isa da sauran duk wanda yake ana ganin su kamar sun kai matsayin Allah, ba wanda yake yana kyamun ya zama bawan Allah. Kowa bai kyamun ya zama bawan Allah ba. To shi in kai ka kama wani abu kana bautan shi alhalin shi halittar Allah ne, to aikin banza kenan kake yi. Na qala ta'ala.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
So shi bayan Allah ya ce abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa da dukkan dabba da mala'iku suna yi wa Allah sujada, sannan suna tsoron ubangijinsu. Shi Allah ya waiwayo yana magana da waɗanda yake suna tara shi da wani a cikin duniya. Allah ya ce wa qala Allah, Allah ya ce la tattakhidhu ilahayn ithnain, kada ku yi wasa ku riki abin bauta guda biyu, ilahaini, abin bauta guda biyu. Shi ce kuma isnain, wannan ku ce mai tauki ya karfa ne, ilahaini, abin bauta guda biyu, isnaini, guda biyu. Saboda huwa alladhi fi samai ilahu wa fil ardi ilahu, shine ɗaya sama, shine ɗaya kuma kasa. Ba wai akwai Allah guda sama ne sa'an nan kuma akwai Allah guda kasa ba ne. A abin bauta ne guda, wa ilahukum ilahu wahid, abin bautan ku shine abin bauta ɗaya, la ilaha illa hu, babu wani shi ne shi. So shi innama huwa ilahu wahid, abin bauta ne kawai ɗaya. Fa iyaya farhabun, ni kawai ya kamata ku yi tsorona, ni ne Allah wanda yake ya kamace a kadaita ne da bauta. Na qala ta'ala.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا
Bayani cewa babu wani abin bauta shi ne Allah. Bayan haka sai ce, walahu ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa, lahu, na Allah ne, milka, mallakan Allah ne, wa khalqan, halittar Allah ne, wa abida, sa'annan bayan Allah ne, ya tasarrafa fihim kaifa yasha, abinda Allah ya ga dama yake yi da su. Wa lahu dinu wasiba, sa'annan Allah na da addini wasiba wanda yake tabbatacciya. To shi wasiban hali kenan, duhuran wa lahum azabun wasib. Kalma wasib shine sabit, ma'ana wa lahu dinu wasiba, ina da addini tabbatacciya, ita ce addinin musulunci. To shi addinin musulunci ita ce addinin da Allah ke bukata. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yake ya riƙe wani addini ba addinin musulunci ba, to yayi aikin banza 12. So shi faman yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah ke so ya dora shi akan turba mai kyau, duk wanda Allah ke so ya tibiya shi akan shari'a, shi ya nuna mai musulunci. To shi wanda Allah ya bashi musulunci, ya bashi babban nima, saboda annabawa gaba ɗaya tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa Allah ya aiko shi ne da addinin musulunci. To shi annabi Ibrahim, Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Lokacin da Allah ya ce wa annabi Ibrahim zama musulmi, saboda ban da wani addini da yake ya kai musulunci, shi ce na musulunta. Annabi Isa don kai shi, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. To shi dukkan su kowanne su ya zo ne da addinin musulunci. Kai banda waɗannan ma har aljannai ma, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. A cikin akwai musulmai. So shi kowanne ɗayansu da musulunci ya zo. So shi addinin musulunci kuwa ana yi ne saboda Allah. Ala lillahi dinul khalis. Addinin da yake an kai saboda Allah, shi Allah ke so. Duk wani abin da yake an yi ba don saboda Allah ba, to Allah bai bukata. Wani ya zo ya tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina yin abu ne, ina taimakawa ne don a yabe ni. Shi manzo Allah ce aikin banza ke, Allah bai bukata. Ya sake ce ya Rasulullah, ina yi ne saboda Allah kuma don a yabe ni. Manzo Allah ya ce aikin banza kake yi. Amma akwai wanda yake ya zo cikin hadisi sahih, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, manzo Allah ya ce ya Rasulullah, duk abin da nake yi ina yi ne saboda Allah, amma idan na je an yabe ni shi ne min daɗi. Manzo Allah ya ce tilka bushra ajila, wannan aikin alkhairi ne, ka samu ladan shi duniya, ka samu ladan shi lahira, saboda ba niyyan ka ne a yabe ka ba. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'a wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allah sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. So shi wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da dukiyarsu ala hubbi, akan suna son dukiyar, ala hubbi, akan suna son Allah, ala hubbi, akan suna son wanda za su ba. So shi duk abin da za ka yi duka ya zama saboda Allah za ka yi, in ba saboda Allah za ka yi ba, aikin banza 12 ne. To shi walahu ma fi samawati wal ardi, abin da ke sama na Allah ne khasa, abin da ke kasa ma na Allah ne. Walahu dinu wasiba, sa'annan addini tabbatacciya na Allah ne. Shi Allah ce afa ghayrallahi tattaqun, ai atattakuna ghayrallah, don shi ba ku tsoron wani, ba ku tsoron Allah shi wani Allah, aikin banza ke da kuke yi. So shi a bi dokokin Allah, wanda yake ya bi dokokin Allah shi zai samu Allah a cikin sauki. Fa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun, ni ko ya kamata ku yi tsoro kuna ganin.
Shine rahab. Sannan ni ko ya kamata ku dinga tsoro na, kuna bin dokokina, shine at-taqwa. Na'am, qala ta'ala.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Na'am.
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni da kai dukan mu ne musulmai. Mu gode wa Allah da musuluncin da yake Allah ya yi mana. Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kace da su, ya kai Annabi Muhammad, kyautan da Allah ya yi maka, yayi ka musulmi, da rahaman da Allah ya maka, kana kulawa da sha'anin addininka, wannan abu ya kamata ka kama kai farin ciki da shi, ya fi dukkan abin da ke cikin duniya. Da saboda shi nan da Allah ya cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tare da ku na ni'ima, a san kamar daga Allah ne. Lafiya daga Allah ne, arziki daga Allah ne, ilimi daga Allah ne, kwanciyar hankali daga Allah ne, ka samu matan ƙwarai daga Allah ne, ka samu yaran ƙwarai daga Allah ne. Kai da yanku la yu'minu ahadukum hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu. Imanin ma bai cika shi in ka tabbata duk abin da yake ya same ka, dama Allah ya riga ya kaddara. Duk abin da kake da shi, wallahi ka tabbata. To shi manzo Allah ya ce wa ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu lahu khair. Allahu akbar. Kai mamakin labarin mu'min, al'amarin mu'mini dukkan shi alkhairi ne. Ba samun wanda ke da wannan shi ko mu'mini in ya ga alkhairi ya gode wa Allah, dan ma sharri ne ma ya yi hankuri, duka daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tare da ku na ni'ima daga Allah ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi kuwa la tuhsuha. Idan ka zauna kace za ka ɗauki pen ka ringa rubuta irin ni'imar da Allah ya maka, wallahi ba za ka iya ba, ba ka iya har abada. To so shi sai Allah ya ce summa idza massakum ad-durr, bayan Allah ya maka ni'ima, yanzu zai kawo maka jarabta. Wa idza massakum ad-durr, idan wani cuta ko wani jarabta ya same ku, fa ilayhi taj'arun, ay fa ilayhi tarfa'una aswatakum, zuwa gare shi kuma ku daga muryar ku, ya Allah, ya Allah, Allah muna cikin hali kaza, Allah ka yaye muna, Allah kai muna kaza, Allah ka fa muna asiri, Allah ya kai muna kaza. To shi Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbu fa akrama wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'am al-miskin wa ta'kuluna at-turasa aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Yani idan Allah ya yi da mutum ni'ima, shi yana ganin shekaran gare nashi ne. Idan kuma Allah ya jarabce shi kuma, shi yana ganin wani shekara ke ga, wani gwamnati ke ga. La, duka daga Allah ne. Ba ruwan Allah da gwamnati, ba ruwan Allah da wani shekara, ba ruwan Allah da komai. Yana iya kawo alheri kowane lokaci, yana iya kuma ya kawo jarabta kowane lokaci. So shi yanzu hakan ga rayuwar da muke ciki, wa'yan kwanuka na jarabtar da kowa da arna da musulmai, kowa na komawa zuwa ga Allah ne, ko ba haka ba ne? Kowa na komawa zuwa ga Allah ne. Saboda shi ne Allah ke cewa fa ilaihi taj'arun, zuwa gare shi kowa ke daga muryar shi. Na qala ta'ala.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Kaji Allah ko ya ce dama shi Alqur'ani ko arna in Allah zai bayani sai ce laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'ima ko yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Arna ma ba dai suke ba. Akwai wanda yake ya gane gaskiya yana ƙoƙarin ya kama gaskiya ne. Akwai wanda yake shi ba ruwan shi, bai san gaskiya ba, bai san rashin gaskiya ba, shi dai abin da ya samu iyayen shi na kai haka yake kai. To shi ne Allah ke cewa bayan Allah ya jarabce ku, ana nan shi Allah ya yi muku maganin shi, ya janye dukkan jarabtan da yake yi muku. A cikin mutane har wa yau akwai wanda yake za a samu kuma sun koma gidan jiya suna tara Allah da wani. Akwai waɗanda yake kuma da sun riga sun tuba sun musulunta, magana ya kare. Shi ne Allah ke cewa summa idza kashafa durra ankum, sannan idan Allah Ya kwaranye cuta ga barin ku, ya kwaranye jarabta ga barin ku. Iza, wanda muna ce mai iza fujaiya, iza fujaiya. Yana zuwa ne kamar mutum ya ce, kharajtu fa iza bil asad, ina fita ma shi ga zaki. Kharajtu fa iza bil hayya, ina fita ma shi ga maciji. Wannan muna ce mai iza fujaiya. Kana kullum wani abin za ka da shi nan, kai magana shi, shi aka ce mai iza fujaiya. Na fahimta ko? So shi Allah ce, idza kashafa durra ankum, idan an ka janye jarabta da cuta gabarin, idza fariqun, she ga wa'ansu jama'a daga cikinsu hawa yau suna kara Allah da wani. Ya subhanallah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Ko liyakfuru bima atainahum, don su butulce wa Allah. Ya subhanallah, kada ka zama butulu, ya kai musulmi, al'umma annabi Muhammad, masu rana a wannan lokaci mai tsada cikin watan Ramadan, da ni da kai duka mu koma zuwa ga Allah. Wanga cuta yake na damu mun ga, mun koma zuwa ga Allah wa'in kwanuka, muna roƙon Allah, Allah ya janye wanga jarabta ga barin mu. Idan Allah ya janye wanga jarabta ga barin mu, shi ka koma gidan jiya, sunan ka butulu, sunan ka wanda ya ka cancanci Allah ya kama ka ya kuma sa ka wutan jahannama. Saboda mu da Allah duka muke cikin wanga musiba. Su ma su yi horo wani kwanaki sun ka ce ma a yi azumi. To mu gashi nan Allah ya kawo wata Ramadan gaba ɗaya, wata ɗaya mu faɗi wa Allah mu gani, saboda imanin mu bai da ƙarfi. Saboda inda imanin mu na da ƙarfi, in ji malaman mu sun ka ce inda ce mun koma zuwa ga Allah da safe, wallahi da kafin mu ranci Allah kuma ya kawo yana duban mu. Amma imanin mu bai ƙarfi ba. To ɗauki wata ɗayan ka mu koma zuwa ga Allah, asa Allah ya yafe muna, sannan Allah kuma ya karɓi tuban mu, sannan Allah ya janye wanga bala'i ga barin mu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya Ubangiji, mun cuci kanmu da kafirci, da munafunci, da game-game. Allah, in baka yafe mana ba, in baka tausaya mana ba, za mu yi asara. Saboda shi ne manzo Allah ya cewa, tamallakullah, tamallakullah, ku ringa lallashin Allah, ku ringa lallashin Allah. Malumman mu na sanin hadisi, malumman mu na sanin tafsiri, malumman mu na sanin maganganun mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce ba abin da mutum zai ɗauki ya lallashi Allah ya kai wanga addu'a: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wanda yake ya karanta wanga da kyakkyawan niyya, ya lallashi Allah. Ya subhanallah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, in ka karanta ma marance cikin dare, baka ci amanan kowa ba, baka zagi kowa ba, baka kwanta da tunanin wani ba, shi ka mutu cikin dare, Allah zai sa ka aljanna, in ji mai gida na Annabi Muhammad. Haka nan da safe ma idan ka karanta shi, baka zagi wani ba, baka ci amanan kowa ba, baka shiga cikin haƙƙin kowa ba, kafin maraice shi kuma ka mutu kuma aljanna ne kuma ka ji mai gida na Annabi Muhammad, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wanda bai magana da son zuciyar shi. Qala ta'ala:
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah yake kafirai waɗanda yake idan suna cikin musiba, kai balle ma kuma na gafara wa al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kusan arnan jiya, kamar yadda malaman tauhidi ke faɗiwa, kusan ma arnan jiya ma sun so ma su yi gara ma kuma da arnan yanzu. Saboda arnan jiya idan suna cikin damuwa, shi su koma zuwa ga Allah. Idan Allah kuma ya yaye musu bala'i, shi su koma cikin kafircinsu. Mu kuma arnan yanzu, lokacin da ake cikin jarabta, lokacin ma ake tara Allah da wani, banda ma arnan ma da musulman da yake imani bai cika sosai ba. Lokacin da aka shiga jarabta, in kana so ka gwada ka gani mana, baka taɓa shiga lori za ka je Accra ba ne, lori na rawar wasu na cewa Jesus ba, wannan cewa Jesus, ko kuma cewa Shehu kaza, kowa na faɗa abin da yake ya ga dama. Lokacin al-istighasa, muna da al-isti'ana, muna da al-istighasa, neman taimako da Amma istigasa, neman gudunmuwa, shi ne ka nemi taimakon wanda ba shi nan kusa da kai, ba ka ganin shi. Wannan kafirci ne, shi ne ka faɗi wa Allah. Yanzu za ka faɗi cikin rami, akwai wanda zai yi umman kana gida ko abin kana gida ya yi fiye ka. Shi ka ce wayo umma na, shi ka faɗi ka mutu. Ka mutu mai kenan, ni dai ban faɗi. Shi ku sa hankali al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a kuma politics da addini, ba a dokan addini a ringa yi saboda wani ya ji haushi. Masalan zan wuta Shehu Rufai, ni da kai na san bai dace ba. Malam, bai sa ka yaka na yi ne saboda wani ya ji haushi, aikin banza ne. In ka mutu ka mutu kafiri. Kai kuma za ka kira shi zai yi koma zuwa ga hanya. Kai kuma kana kullum ka zagi Shehu Rufai masalan. Ya zai yi koma zuwa gare ya yi doki hankali shi ba. Zagi bai biyan buƙata. Kullum muna ba ku labari. Mai gida na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don kai abin da Allah ya faɗi ke. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwa. Wallahi ka zagi wanda ke bautar, to ya rama Allah kowa ka zagi Allah. To yanzu in zai rama, ka zagi Allah shi, shi ma wa zai zagi? Ce Allah ne. To wa ya zagi Allah ka kenan? Kai ka zagi Allah ne. Kushi mutum wasu kusa hankali sosai bayan Allah. Mu yi ƙoƙari watan Ramadan ga ya sake mu. Ga watan Ramadan, ga watan jarabta, lokacin jarabta. So shi lokacin na ana cikin jarabta, Allah na karɓan addu'a. Watan Ramadan kuma Allah na karɓan addu'a. In ka karanta Alqur'ani, Allah na karɓan addu'a. In kai azumi, Allah na karɓan addu'a. Kai kusa wa diwa ya domin wannan lokaci ne. To shi nake cewa ni dai ne Zulkifil ina ganin cewa in Allah ya so ya yarda 2020 ga yana karewa shi muka alheri da yawa. Allah kuma ya nuna mana. So shi kafirai suna yin abin da suka dama ne, Allah ya ce ba da su ba, li yakfuru bima atainahum, saboda su kara butulcewa da abin da musu Allah mun ka ba su. Mutum na ganin abin da yake ya samu na kuɗi, yana ganin cewa ƙoƙarin shi da faman shi da tunanin shi yasa ya samu, ba wai Allah ya ba shi ba. Wallahi Allah mutum ba inda gwaninta ke sa mutum ya samu, da kai ba kai ka samu ba. Da ƙoƙari ke sa mutum ya samu, da kai ba kai ka samu ba. Allah na ba wanda yake ya ga dama, ya hana wanda yake ya ga dama, ya baka da hikima, ya hana ka kuma da hikima. Shi dai kullum muna faɗi wa duniya gaba ɗaya, duk wanda yake yana sauraron karatu na kowane lokaci, yana jin ina cewa, malum na cewa inna Allah idza mana'a mana'a. Duk lokacin da Allah ya hana ka wani abu, wallahi ya maka wata wani abu. Don Allah bai daddaure ka kawai sake ka. Har mahaukaci da Allah ya hana shi hankali, shi ya kuma ba shi kyauta. Duk lokacin abin da ya duka ba zanawa ko Allah a sha Allah ya wani kyauta. Da so shi an kai kafirci, kafircin kafiri, wallahi bai rage ma Allah komai. Imanin mu'mini bai kara wa Allah komai. To shaitan da kuka yi shi, da kuke ganin shi da ni Imam Qurtubi, wanda shaitan ya san kamar shi shaitani ne, amma shi yana ganin kuma shaitancin shi kuma bai kai na Fir'auna ba. Kuna fahimta na ko? Shaitan shaitani ne, amma shi kuma ya gara kuma da Fir'auna, saboda bai taɓa cewa shi Allah ba, bai taɓa cewa shi Allah ne. Ana nan, in ji malaman tarihi kamar Imam Qurtubi ya faɗi, wai wata ran Fir'auna ya shiga kusfa, bathroom, ya yi wanka. Ya shiga ya yi wanka, shi ke da shi ga mutum ya sauko bai gaban shi kirim. Yana cikin kusfa zai sheka da gudu. Shi ce, "A, ka tsaya ba Allah." Ya ce, "Kai ne wa?" Ya ce, "Ai, ni wannan cikin bayin kan nan. Ni ma bawan ka